Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, Allah ya ce lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba, duk kankantan arziki. Fabtagu indallahi rizqa, Allah ya ce ku nemi arziki a gun Allah shi kaɗansa. Shi yasa kowane ɓangare ka ɗaga ido ka kalla, sai ka ga naso na arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka mallaki mota, ka mallaki gida, ka mallaki filaye, ka mallaki duk abin da ka mallaka, amma sanadin mallakar waɗannan arziki ko dukiya da kake da shi wane ne ko yallaɓoi wane ne, sai ka ga wani ya mallaki kwatankwacin irin abin da kake da shi ko ma ya fi naka, kuma shi bai san wannan mai gidan kan ba. Wannan ya nuna ba mai gidanka yake bayarwa ba. Fabtagu inda Allahi rizqa. Duk kazar-kazar ɗin nan da kai kawon nan riko ne da sababi, amma mai azurtawa shine Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gun Allah shi kaɗansa, wa abuduhu washkuru la, ku kaɗaita shi da bauta, ku yi mishi godiya akan ni'imomin da ya muku. Ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mai da ku. Wannan fa duk na cikin jawaban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ga mutanensa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.